To jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, a barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. A yau kai tsaye muna nan masallacin marigayi Sheikh Ismail Ibrahim da ke nan kan titin Nnamdi Azikiwe a jihar Kaduna. Kuma a tare da ni yau muna tare da babban limamin masallacin ne, wato Sheikh Musa Ibrahim Da'i, wanda za mu tattauna da shi game da tarbiyya, ko kuma in ce a matsalar taɓarɓarewar tarbiyya, musamman a arewacin ƙasar na tamu ta Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Za mu tafi kai tsaye domin wannan tattaunawa. A akarmakallahu, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. A akarmakallahu, kai tsaye bari mu je ga tambayoyin da muke da su gare ka. Musamman yanzu yadda ake alakanta taɓarɓarewar tattalin aza, taɓarɓarewar tarbiyya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma musamman a arewacin nan. Shin menene ita kanta asalin wannan tarbiyya?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ka yi tambaya, me tarbiyya? Wato aka ce tarbiyya abu ne wanda aka samo shi daga wato ainihin Rabb. Kalmar Rabb yana nufin ainihin wato wa mai reno, wanda yake reno. Tarbiyya reno ce wadda abin da shi wanda za ka rena ɗin bai sani ba kenan. Za ka ba shi tun yana bukatan kaza, ka mai kaza, haka zo ka fara nuna mai ga zai kaza, kuma ga zai kaza, ga zai kaza, ga zai kaza. To a mafi yawanci idan muna magana akan tarbiyya, kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar a cikin Alkur'ani, tarbiyya yana wuyan iyaye ne tun daga lokacin da ya ainihin wato aka samu haihuwa, kai tun ma kafin aure. Shi wanda zai aure, uba kenan, to farko ya fara tunanin makomar 'ya'yansa bayan zai yi auren. Shi yasa manzo Allah yake cewa ka zaba ma 'ya'yanka uwa ta gari. Kaga kafin kai aure wannan manzo Allah ya baka wannan shawara. Ashe tun kafin kai aure zaka fara tunanin 'ya'yanka. Haka ita ma mace, manzo Allah ya ce ki zaba ma 'ya'yanki uba na gari. Kaga wannan kafin aure ne. Ashe tun kafin aure ne ake tunanin 'ya'yan. In Allah ya sa kai auren, aka samar da iyali, to daga nan tarbiyya zai taso. Domin Ubangiji ta'ala ba zai tuhume ka ba idan har ka koma gare shi baka haihu ba, amma zai tuhume ka in ka haihun baka yi tarbiyya ba. To ashe kaga haihuwan ba shine kawai abin nema ba, a'a, bayan haihuwan me zai biyo baya? To mafi yawanci iyaye tun wurin auren ake kashe wannan abin, sai a manta da wancan shawarar da manzon sallallahu bayar a addinance. In mun zo ma a zamaninmu da muke ciki yanzu, wanda ko da idan muna maganan zamani ne ma a yanzu, to tarbiyyan a zamanin ta lalace. Yanzu bari mu baka misali a can baya kafin yanzu. Iyayenmu na baya ba karatu suka yi ba, amma kuma tarbiyyar da suka samu ya fi mu kuma yanzu namun da muka samu karatu. Yanzu idan muna maganan alarammomi, mahaddata alkur'ani, masana haddasai, masana loga, masana kaza, in ka kwatanta su can baya, za ga can baya kamar ba a yi ma komai ba. To idan ka zo kuma kana kwatanta su da tarbiyyar da aka samu a yanzu da baya, za ga bayan babu tarbiyya. Misali, bari in dan baku misali a cikin abin da ke magana. Ni na sani da iyayenmu, abincin kana ci, in kai gyatsa za a ce tashi ka koshi, tashi ka koshi. Ba kai kace ka koshi ba, za a ce tashi ka koshi. Don me? Domin suna amfani da tarbiyyar da aka karantar da su jil ba da jil, wato zamani bayan zamani, tun daga manzon Allah har zuwa gare su. Kaga a yanzu kuma yaro zai ci abinci, ya ci, ya ci, ya cika ciki, ya ce ci lafiya ne, ƙara ma. In ya ce ya ƙara, ƙara, sai ciki ya kwajaja, daga na rashin lafiya kuma zai shiga. To wancan cewa mutum ya gyatsa tashi ka ƙoshi ɗin nan, ai hadisi ne. Amma kaga in ka ce su karanta maka, ba su karanta maka. Amma zalla ya ce ku raba cikin kashi uku: ɗaya dan abinci, ɗaya dan ruwa, ɗaya dan iska. Lokacin da mutum ya gyatsa, na nuna cewa ainihin bibis ukun nan ya cika. Yanzu wannan iskan da ya fitar, to yanzu shi ya rage mishi, shine zai rinka fitarwa. To lokacin da ka cika ciki, hanyar gyatsan bai samuwa, sai kumburin ciki ya faru. Daga nan sai ciwon ciki, har sai me ke damun yaro.
Daga illa ya shigo.
Alhali wannan ci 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 cin shi ya kawo. To ka ɗauki kawai cin abinci, za ka tarbiyyar mu ya canza a ma wurin. Ka ɗauki na biyu da zan baka misali, shine wurin kwanciya.
Da mun kasance makwanciya za mu yi, in ka zo kwanta kana yaro da kayar da cikin muka ce juya, wannan bacci ne wannan, juya juya. In ka tambaye ta me yasa take cewa juya, haka haka tarbiyya, haka haka dora ta akai, ba ta da wani aya ko hadisi da ya ce mata ba a yin haka. To amma in ka zo kuma sai ga cewa gashi yanzu mun karanta hadisi, manzo Allah yake cewa idan mutum zai kwanta kar ya kwanta rubda ciki. To in ka can bayan ka tambaya me yasa take ce maka kwanta, ba ta da wannan hadisi aka, amma kuma tarbiyyar da aka bata ya nuna mata ka ai haka. To ashe kaga sai ka ɗauko can a zaman manzala zuwa yanzu, za ga abin manzala suka gagar duniya da sahabbansa, tarbiyya ce fa. Tarbiyya ce suka gagar duniya da sahabbansa. Bayan manzon sallam ya karantar da su, ya kunkwada masu ruwan imani, sai ba su tarbiyya. To wannan tarbiyyar da shi suka gagar duniya. To yanzu kuma me yasa mu kuma al'umman Hausawa, musamman na arewaci da muke magana yanzu, me yasa yanzu duniya ta ƙi mu? Rashin wannan tarbiyyar ne.
Tabbas.
In ka ɗauka da can baya, ai za ga ba wanda ake ƙauna, ba wanda ake so irin malam Bahaushe a kudancin Najeriya, a ainihin kudu maso kudu da kudu maso yamma. In ka je za duk abin da malam Bahaushe ce shi ake da shi. To me yasa yanzu malam Bahaushe shi ake kyama? Kaga in ka kwatanta can, tarbiyyan da suka samu a can baya shi ya tsare su. Tarbiyyar da suka samu a can baya shi suka mallaki al'umman Najeriya. To yanzu tarbiyyan babu, da haka zan kowa haushin mu yake ji, kowa so yake ya ga bayan mu saboda wannan rashin tarbiyya. Don haka kaga ashe kenan zaka ce lallai tarbiyya a kowane ƙarni, kowane zamani, tarbiyya shine ginshiƙin rayuwar al'umma. In suka saki tarbiyyar da aka ɗora su a kai, to lalacewansu da ɗaiɗaicewansu yanzu. Yanzu in kana dubi da irin yadda tarbiyya lalace yanzu, misali ga 'ya'yanmu, za ka ga yaro yanzu shi ke juya gida, ba iyaye suke juya shi ba. Duk abin da yaro ke so shi ake so a aiwatar. Jiya jiya nan da dare na kwanta, ko wani malami a unguwar nan ya bugo min waya, ya ga wani abu da ya faru, sai ya ce bari ya magana. Taɗi ake da wata yarinya a lungu.
Wato zance.
Zance irin wannan da ake samari da 'yan mata. Ya sa ta a lungu, ya rungume ta, ya kafan shi kafan kan kafanta, ya rungume ta. Shi kuma sai ya ba zai gani ba, sai ya raba su. Ya tasa yarinyan su je gidan iyayenta, ya gaya musu ga abin da ke faruwa, su kula da yarinyansu, kada bata musu yarinya. Da ƙarshe da uwar da yarinyar zagin suke ce shi tsohon banza ne, kaza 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 kaza. Kaga yanzu maimakon su su gyara, shi ake zagi, shi tsohon banza ne, shi malalaci ne, ba ruwan shi ma da yarinya, me yasa sa mata ido da sauransu.
su gyara,
Wanda kaga da iyayen mu suka ga wannan, abokin babanka in ka gan shi kana wani abu na mara kyau, Shi kenan ma, ba wai ka bari ba, aka ma bar wurin.
Za ka bari. Tabbas.
Ba bari kawai ba ne, ka bar wurin ma. Na biyu, za ka koma gida kana ɗarɗar, babanka ya ji labari ko bai ji labari ba. In bai kama ka ba kenan shi wannan abokin babanka. In ko ka bari ya kama ka a wurin nan, to sai ya zane ka, sai ya maka bulala, sai ya lantar da kai, sannan ya barka. Sannan kuma in babanka ji labarin ma, bayan ya lantar da kai, shi ma kuma zai lantar da kai. Hasali ma kila ya ƙara kawo shi gaban shi, ya ce ƙara mashi abin da kai mashi.
Tabbas. To akramakallahu, da kai maganan iyaye, yawanci zaka ga al'umma sun fi alakanta matsalan rashin tarbiyyar nan da ake fama da ita ga su iyaye.
Na'am.
To a matsayin ku na jagoran al'umma, wani kira za a yi ga su iyayen domin ganin cewa sun gyara wannan tarbiyyar domin 'ya'yanmu su amfana?
Na'am. Wato ni kiran zama iyaye tsakanin da Allah, su tsoraci Allah cin abin da Allah ya ba su. Manzo Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku Allah zai tada ku ya tambaye ku abin da Allah ya ba ku kiwo. Su kalla cewa iyayensu ba su ci amanansu a wurin tarbiyya ba, su kuma suna cin amanan ‘ya'yansu a wurin tarbiyya, domin wannan cin amana ne. Domin inda a ce iyayensu irin wannan tarbiyya suka ba su, da kila su ba su kawo cikin mutunci ba. Amma iyayen sun tsare musu wannan tarbiyya don tsare musu mutuncinsu. Su kuma yanzu sun saki tarbiyyar don su watsa ma 'ya'yan nan mutuncinsu. Domin wato abin ba za ka, idan ka kalli abin ta wannan siga shine za ka ji zafin abin. Amma in kana kallon abin kamar son 'ya'ya ne, wannan abu ne wanda ya kamata 'ya'ya suna da yanci su ma ba su yi abin, to sai ga wannan ba komai ba ne. Amma kuma wato in ka kalli me yasa su can baya iyayensu ba sake su ba, bari mu baka misali. Makarantar islamiyya ko boko da ake zuwa yanzu, ka kalli yadda yara suke zabga latti yanzu. Idan aka ce yaro zai je makaranta, misali ana shiga makaranta ƙarfe 8 ne, sai ga yaro 8:30, 9 a hanya, ba fa ya kai makaranta ba, a hanya Zai je makaranta.
Yana Na'am.
In ka bibiya, ba wai wasa yake ba, a'a, daga gida ne uwar shi bata tashi da wuri ba, ta girka abin da zai ci ba, ta mai wanka da wuri ba, a'a, sai ta mule, ta mulmule, ta ji yadda take ji, ta bi baccin ta, ita ma yadda take so, sannan ta ce ku zo ku je makaranta.
Na'am.
Wanda iyayenta ba haka suka mata ba.
Ba haka suka yi ba.
Ba haka suka mata ba. Shi ma uba yana kallo, iyayen shi ba haka suka mashi ba. To yaya, menene yasa yanzu iyayen yanzu suke fifita maslahar su akan maslahan ƴaƴansu?
‘Ya'yan nasu.
Baya ga cewa can baya iyayen su sun fifita maslahan su ƴaƴan ne akan maslahan su iyayen. Kaga inda aka samu canji kenan.
Na'am.
Yanzu uba ko uwa yana fifita maslahan kanshi ne akan maslahan yaron shi. Sabanin da su iyaye suna fifita maslahan yaran su ne akan maslahan su.
‘Ya'yan nasu. Na'am.
To shi yasa aka samu tarbiyya. Ma'ana zan iya kashe kaina ma in ya kama. Zan iya yin duk abin da dan wannan yaron ya samu gaba na ƙwarai.
Na'am.
Yanzu kuwa ni yanzu me zan yi ji daɗi ko da yaron nan nan gaba shi ya sani.
Kowane hali yake ciki.
Kowane hali zai shiga shi ya sani.
Na'am.
Nan gaba shi ya sani. To lallai iyaye su gane wannan ba ƙaramin musiba ba ne, kuma shine turbar da ya fara sanya mu cikin bala'i da musiba a wannan tafiya da muke yi.
Na'am.
Ko turawa da suke irin wannan shirman da sakarcin ba haka suke ba.
Na'am.
Akwai inda suke tsayawa zama strictness, wato suna tsayawa su kula sosai a wurin. Amma mu gaba ɗaya sai muka zo mun saki ne gaba ɗaya kawai, ba mu ruwan mu da komai, muka saki komai ga 'ya'yan. Yanzu sai abin da ɗaya yake so, in yaro ce zai yi kaza a ce je ka, in zai yi kaza a ce je ko in kula.
Halin ko in kula.
Yanzu wani uban yaron bai san da yaron shi kwana ba, tsakani fa da Allah.
Na'am.
Wallahi bai san da yaron shi kwana ba. Wani uban yarinya bai san inda yar shi take kwana ba. Na ji wani rahoto kwanakin baya da aka saki a wannan gidan talabijin, wai an yi ciki, wani yaro ya ma wata yarinya ciki, ana rigima akan cikin. An tambayi uwa take cewa wai ba gidan take kwana ba, kuma inda take kwana din ba unguwan ba ne. Sai ta wani lokaci takan tashi daga nan ta je ta duba ta gama ba ta wurin kwana.
Subhanallah.
Kalli wannan musiba. Mace ɗaya mace tana kwana a can wani wuri. Sannan hasali ma kikan je ki duba ki ga ba ta, to wani mataki ka ɗauka a wannan lokacin? To iyaye wajibi ne tsakani da Allah su dawo su kula da abin da Allah ya ba su. In sun ki kuma wallahi Allah ba zai ƙyale su ba.
Na'am. To akramakallahu, su kansu wanda za su taka a matsayin ku na jagorori, wani kira za a yi ga yara masu kallon mu na gida domin ganin cewa su ma kansu sun amfana, sun yi abubuwan da ya kamata domin ganin cewa tarbiyya ta ɗabbaka a wannan arewacin ƙasar namu?
Wato su 'ya'ya da kake gani, in ba su samu ba su iya bayarwa ba. Faqidu shay'in la yu'ti, haka Larabawa suke cewa.
Na'am.
In baka samu, misali yanzu zan ce ba 5,000, ba ka da shi zaka bani?
Na.
Ba zai yi ba. To 'ya'yan idan ba a kafa su kan tarbiyya ba, me za su bayar, me za su yi na tarbiyya?
Zai yi ba.
Babu. Wato abin da ke so mu gane shine mu iyaye yanzu gaba ɗaya ya ta'almu ne laifin ke kanmu. Mu ne laifin ke kanmu.
Na'am.
Matasan da kika sa suke tasowa ɗin nan, in an ba su tarbiyyan sun taso da shi, su kansu za su zama na ƙwarai. Kuma za su taimaki al'umma, su ne nan gaba.
Na'am.
To yanzu in ka kalli, idan muka ce wanda suke kallon mu wani shawara za a ba su, to abin da za mu ce musu, sai mu ce to Allah ta'ala da halicci rai ya ce wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Na'am.
Ya rantse da rai da abin da ya daidaita ran, sai ya ce kuma Allah ta'ala ya sanar da ran fajircin ta shiryarta. Duk abin da za ka yi, ko ba aya ko ba hadisi, wallahi in daidai ne kana iya gane cewa daidai ne.
Tabbas.
In ba daidai ba ne kana iya gane cewa ba daidai ba ne. To a nan ko da a gidanku ba a taimake ka da wannan ba, rayuwarka da kake yi a yanzu da yadda kake tafiya da al'umma, da zaran kaya kaza za ka ce wannan bai yi min daidai ba.
Ba daidai ba ne.
Wannan ina kaman daidai ne. Ta wannan gane cewa daidai ne, yi ƙoƙari ka tsaya kan shi. Abin da gane cewa ba daidai ba ne, yi ƙoƙari ka watsar da shi ka kama daidai. Sannan na biyu, ka samu abokan da suke da tarbiyya, suke san ɗabi'u masu kyau, ka tsaya da su, ka gwama kanka da su, ka rinka koyi da su wurin abin nan ɗin. Amma yadda za ka samu a layi, a layi sai ka samu matasa ba aikin yi, sun zauna daga sace-sace sai shaye-shaye. To wa'innan yaran suke tasowa su kuma na samu abokan gwamawa na hulɗa su zama na ƙwarai babu.
Hulɗa.
Domin wa'innan sun lalace, to masu tasowan su ma haka za su bibiya, haka za su bibiya, haka za su bibiya.
Daki daki.
To ni abin da ke ban tsoro, malam, shine nan gaba idan har wa'innan da suke rayuwa sun zama haka, to su kuma masu tasowa idan an ci gaba haka ya za su zama?
Na'am.
Ni wannan ya fi ban tsoro. Don haka ina kira ga matasanmu musamman, don Allah, A kula. Na farko dai a yi ƙoƙari a samun makai da abin yi.
Madogara.
Ko da yaya ne, kar ka kyamaci abin da za ka yi. Su kuma gwamnati musamman, su ma suna da irin nasu matsalolin. Za mu zo magana kan insha Allah. Amma dai gaskiyar magana a nan wurin, yara matasa su kula da abin da yake daidai ne, kuma su lizimci ibadarsu. Domin ibada daga cikin abin da ke ƙara sa ka samu natsuwa da ainihin wato dacewa. Don haka kiyaye ibadanka daidai gwargwado, sallolinka guda biyar ɗin nan kar su wuce ka. In ana azumin nan, ka yi ƙoƙari ka yi shi, kar ka rinka ainihin wato wasa da ibada. To wannan muna sa ran Allah da za ga Allah ta'ala ya taimake ka wurin shirya.
Na'am. To akramakallahu, daga ƙarshe kafin mu naɗe tabarman shirin, ya kamata su ma hukumomi akwai rawar da su taka a wannan domin ganin cewa sun tallafi 'ya'yan nan. 'Ya'yan nan namu ne. Kullum duk koke-koken nan da ake yi suka ji an ce matasa tarbiyya ya taɓarɓare. To su ma hukumomi suna da rawar da za su taka. Shin a hukumance wani kira za a yi gare su domin ganin cewa sun ba da gudunmawarsu domin ganin tarbiyyar matasan nan ta tafi daidai yadda ya kamata?
Na'am. To su hukuma gaskiya suna da wato muhimmiyar rawa da za su taka a cikin wannan tarbiyya. Misali, 'ya'yanmu da suke tasowa yanzu, mafi yawanci suna tasowa ne ba san ma inda za su tafi, mana ba su da wani future. In karatu kake takama da shi, to akwai dubban ka suna kasa sun gama ba su aikin yi. To yanzu kuma kai kana so nan gaban ka gama kai ma ka samu aikin yi. To wa'annan ba su samu bari kai ka samu. Wa'annan ba su samu bari kai ka samu. To shi kaga hukuma ta samar da wuraren koyar da sana'a da kuma ba da sana'o'in. Ba kamar yadda misali yanzu hukuma take a kashe can, a rusa can, a yi kaza can. Wannan gaskiyar magana ni a fahimta na gaskiya ba zai kai mu ga ɗa mai ido ba. In an samu inda matasa suke ƙoƙarin kafa sana'a, a zo a dubi wurin sai a ƙarfafe su. In ma za a ɗaga su ne ko a upgrading abin, ma'ana a ɗaga darajar wannan sana'a, a ɗaga darajar su, a samar da abin tunda su suka samar ma kansu, gwamnati ba su samar musu ba, su zo taimake su da abin da za su ƙara. To amma gaskiyar magana gwamnati akwai sakaci wurin gwamnati sosai wurin wannan. Sun mai da hankalinsu ne kawai wurin gine-ginen titi da ainihin Gine-ginen ƙayata gari.
ƙayata gari.
Lokacin da aka samar da wannan al'ummar za su zauna babu ainihin tarbiyyar da za su zauna su ci gajiyan wannan, ya kake gani? Ba shi za su zauna ƙone-ƙonen titin ba, ana rushe-rushen ba, me amfani wannan gine-ginen? Don haka samar da tarbiyyar tukunna, wannan gine-ginen an yi sai ga an zauna lafiya da gine-ginen. Ne saboda haka wannan gwamnati gaskiya na a nan wurin ina jin hankalinta ta samun ma al'umma matasa da sana'o'in yi, yadda za su dogara kansu, ta kula da su. To muna ganin an samar da wannan, to sauran kuma malamai da iyaye sai za su yi nasu.
Sai su ƙarasa. Na'am. To akramakallahu, cikin minti 2 zuwa 3, wani saƙo kake da shi ga ita kanta wannan tasha tamu ta Hausa Bakwai da kuma al'ummar da ke kallon wannan tasha?
Wannan tasha ta Hausa Bakwai, gaskiya shawarar zan ba su shine yadda suke ƙoƙari wurin wayar da kai da kuma nuna al'umma abin da ya dace da su da ainihin sana'o'i, kama sana'o'i ga matasa, sauran dai abubuwan da suke na wayar da al'umma da kai. Gaskiya wannan abu ne wanda yake yana taimakon mu ƙwarai da gaske. Kuma ina musu addu'a yadda Allah ta'ala ya ba su zakakuran ma'aikata, Allah ya cigaba taimakon su. Su kuma masu kallo, to shawarar zan bayar shine a tsaya tsayin daka wurin lura da shirye-shiryen Hausa Bakwai suke gabatarwa da wannan shirye-shiryen, domin shirye-shirye mai ƙayatarwa, mai nuna inda aka dosa. Domin mun shiga ɗimuwa fa yanzu gaskiyar magana. Wannan tasha ta Hausa Bakwai tana fito da mu a hankali, a hankali, a hankali. Muna fata Allah mata jagora, Allah kuma ƙarfafe su.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, kun ga yadda zantawar tamu ta kaya da fitaccen shehin malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Musa Ibrahim Da'i, kuma babban limamin masallacin Bypass da ke nan kan titin Nnamdi Azikiwe a jihar Kaduna. Da fatan matasa na gida masu kallon mu za su amfana da wannan kira da kuma jan hankali da ya yi. Baya ga su kansu matasan, iyaye da hukumomi su ma duk za su iya bakin ƙoƙarinsu don ganin cewa an ɗabbaka tarbiyya ga matasan arewacin ƙasar nan da ma Afirka baki ɗaya. To a madadin shi kanshi babban limami, wato Sheikh Musa Ibrahim Da'i, da kuma wanda ya ɗauka mun hoto, Muhammad Ibrahim MKI, ni da na gabatar, Yusuf Jibril Zizo, nake cewa mu zama lafiya.